Gudu gunka muka gudo. Da ya zama manzon Allah, manzon Allah da ya sa yana jan bargonsa, ya ce to bari a je gurin Allah a gaya masa. Manzon Allah ya tashi ya jirru ridahu, yana jan mayafansa, hatta raqal munbar, ya hau munbar ya tsaya. Faka da ya kudu ba wada alan ya ce Allah bayanka suna son ruwa. Falam ya zali ya manzon Allah da ya fara addu'a ba tsaya ba hatta an da rata sama, sai da aka ga sama ta yi gugu. Huwa ala minbari, bai sauko akan minbarin ba, Allah ya sauke ruwa. Yi bai sauko akan minbari ba, amma ruwan ya sauko. Sai manzon Allah. Wani sai Buhari annahu lamma ja'a arabi, yayin da wani balarabe ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zaka lin nabi, ya kawo manzon Allah kuka milqa da ya ce manzon Allah hakika ba an yi fari. Bada Allah ta'ala, sai manzon Allah ya roki Allah. Fanjabat sahabu bil madar, nan da nan ga jamare ya zo saki ruwa. Kana sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law kana Abu Talib hayyan la qarra'aynahu. Duniya ce ta taru ta zo gurin manzon Allah, ya ce Allah ayi ruwa, sai ga jamare gugu aka saki ruwa. Manzon Allah ya ce da Abu Talib yana nan yau da ransa zai yi daɗi, shi irin wannan ranar yake so. Kaga wannan sirrin da Abu Talib baban Sayyidina Ali da yana duniya yau aka zo guna ne haka da sai ya ji daɗi. To yaya wanda yana cewa da babana yana nan da ya ji daɗi? Wannan wai ka danganta yi ga wani wuri ka yi gawo ku kai kanka. Dai da haka sai wani ya ce to bari na rera waƙan da Abu Talib din ya rera mana manzon Allah. Ai mun haddace waƙan mun ashe da kaulin fa qala Ali radiyallahu, sai da ya ce wannan baitin da babana yake rera ba ai na san shi ya Rasulullah, ka annaka aratu qawlu wa yari yastazgil gamamu bi wajhihi sumanil yatama ismatul lil aramili. Sayyidina Ali ya rera waƙan da babansa yake rera wa Annabi Muhammadu. Ya ce wa akhirin ga ka yaro ne fari, ya sauke ga mama a dalilinka Allah yake zub da ruwa. Simanul yatama, kai ne wanda kake karewa marayu martaba. Izmatul lil aramili, a dalilinka ake kare mutuncin gwagware. Fa allala wajen nan da nan sai fuskan annabi kamar wata wal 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 ya fara haske sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yakir inshad albayt, wannan baiti da sayyidina Ali ya raya, sayyidina Rasulullah bai muzanta ba. Wala qawlu ko badansa da ya ce yastasqil gamama bi wa ana yayi da ruwa a dalilinka. Walau kana fi zalika ishrak, da cikin wannan hirka ne sayyidina Ali abi manzon Allah la nukra da ai manzon Allah bai ki ba. Walam yadil inshadu, bai neme da waƙan waƙa da bai nema ma a rera masa wannan waƙa ba. Wa kana sababu insha'il bait, haqiqa dalilin da aka ba da da baitin nan min Abi Talib min jumlati, yana daga yawan kasida madaji annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi manzon Allah. Anna qurayya, su qurayawa azabahu ka da Saudiya bari ya same su fasas qabilin sun nemi shayarwa da Abu Talib ya tawassala, aka zo aka yi tawassuli bin nabi sallallahu alaihi wasallam fa agdaqa alaihim sahabu, nan da nan sai gajimare ya saka musu ruwa bilmadar da ruwan sama. Wa kana zalika qaula basi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wani daraja, lokacin da aka yi ruwan sama aka ki zub da ruwan sama, to a lokacin nan Qurayshawa kafirai suka tare suka zo gurin manzon, suka zo gurin Abu Talib rabanin manzon Allah. Shi ko lokacin manzon Allah ba ma aiko shi, suka ce ga mun nemi ruwa mun rasa. Sai Abu Talib ya ce ruwa kuma, ya ce bari a dalilin ɗana in gaya Allah yanzu zai muku, yanzu za a yi muku. Ya zo ya tsaya ya ce Allah ka shayar da mu ruwa saboda wannan ɗan nawa. Aka saki ruwan lokacin ba aiko da manzon Allah manzanci ba, ba bayyana masa ba. Ba da fasha Abu Talib tilkal qasida da ya rera wannan baiti ɗayan ne Allah ya saki ruwan gaba ɗaya nan da nan. Fasha tilkal qasida wa sa'al ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala awwallahu ta'ala ila Isa, Allah bai yayi wahayi zuwa ga Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Allah ya ce ya Isa amana bi Muhammad, ya ce Isa ka yi imani da Annabi Muhammadu. Haka Allah ya gaya Annabi Isa. Wa marra man adrakahu, wa marra da wanda ya da man adrakahu, da wanda ka riska min ummatika daga al'ummanka, an yi minu bihi, al'ummanka da suka yuɗe da wanda suka riska, to duk sai sun yi imani da Annabi Muhammadu. Sai Allah ya gaya Annabi Isa ya ce fa laila Muhammadu, ba dan Annabi Muhammadu ba Annabi Isa ma kanaftul jannatu. Allah ya ce ba dan Annabi Muhammadu ba, Allah ya ce da ban yi aljanna ba. Wannaru, Allah ya ce ba dan Annabi Muhammadu ba da ban yi wuta ba. Laqad kalaktul arshu.
Alal ma'i, ya ce na halicci al'arhi akan ruwa, farda raba, sai al'arhin Allah yana girgiza haka. Faka taba alai, sai Allah ya buga al'arhin tambari da aka rubuta masa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fasa kana sai al'arhin ya tsaya daram. Al'arhin Allah kusan da ya tsaye da yi kalmar shahada ne. Kai, Allah raba mu da wannan rahin rabo. Ya ga abin da nake tuna, wai mutumin da ba kama sunansa ba ma in ka mutu kai kafiri ne, wai ka ce kar a yi tawassali da shi. In ka zo mutuwa, duk wanda in mutum ya ki faɗin la ilaha illallah ya matsayinsa? Da addu'a da muke muna cewa Allah ya sa mu cika da imani, ai ba la ilaha illallah kadai ba ne imanin, sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka cika da imani. To su sun ce kar a yi tawassali da ita, ai kalmar nan ne ba sa so, sai su mutu ba imani. Don ba haka kake nufi ba, menene sunansa din? In ba a kira sunansa ba addinin baya yi. Addini duk sunan wanda ka sa ya zama magana. Amma kana sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, inda ka ce hayya ala salah, sai a ce kai sake ba ta yi ba, kafiri. Ka ce hayya ala la ilaha illallah, ka ce hayya ala salah, dole kakan ka sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan za a yi kiran sallah ma sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kuma sallan naka sukutun atayyatu lillah, azakiyatu lillah, adaibatu salawatu lillah, assalamu alayka, kar ka faɗa mana, sai ka ce assalamu akanka, inda ka ga sallar za ta yi assalamu, inda ka ce assalamu a kaina, to amma sai ka ce assalamu alayka ya rasulullahi wa rahmatullahi. Kai kana cewa kana yi wa annabi tawassuli, kai kuma ga kana tawassulin na sallah, kana sallan ba Allah kake gairwa ba, to ka zai Allah kadai mana. Da kai sallah ka zauna ka ce Allah na gaishe ka, amma cewa kai attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka, kace mun gaishe ka manzon Allah. Wa kake gairwa, Allah ko manzon Allah? To ka ki gaida manzon Allah gurin ka gaida Allah. Assalamu alayka fasara ga manzon Allah na gaishe ka. Shi da zahiri sallah Allah ake gairwa, a ciki kuma mun tarar ana gaida manzon Allah, to ka soke wancan daga ta zama sallah. Gai nan dai ba zai zama sallah ba. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai ka gara wa rahmatullahi wa barakatuhu, duk annabi Muhammad yake gayarwa.
Allahu akbar.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, sallah ba ta zama sallah ba. Ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan sai ka ce assalamu alaikum. Sallah ta zama sallah. Rabin ma a cikin sallan annabi yake gayarwa, rabin Allah, rabin annabi, amma dai Allah naka gayar ba ka tunanin wannan. Za ka kama kafa da annabi, kai ma ka kama, sai dai ka daina kama kafar za mu barka, ka dai kuma ka daina sallan mu sare wuyanka kafiri. A to in kamar sallah sai a sare wuyanka, in kuma za ka yi sallan ka ki kiran sunan annabi ya zama sallah ba gani ba. Jama'a, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka mutu sai ka ce Allah ya sa ka cika da imani. Cikawa da imanin nan in baka ce Muhammadu Rasulullahi ba, Allah baya so. Eh, kuma sallan da kana sallah, wa ya kama sallah? Annabi Muhammadu ne. Ta dalilin annabi ka san sallah, yadda ta dalilin sa muke addu'a Allah ya mana, to kai ma dalilin annabin kake sallah, sai ka daina. To a dalilin wa kake sallah? A dalilin wa? To kuma ka ce ba ka son dalili, kai da kake so, to sai ka bar dalilin ka zama kafiri ne. In ba wannan ba kuma sai mai abin da kake ba azumi ba, azumi kake yi. To azumi da kake yi, Qur'ani, annabi Muhammad, lailatul qadari, sannan ma gane cewa azumin ake yi daren lailatul qadari, kuma annabi aka baiwa ba kai ba. Duk wanda ya samu alfarman daren, alfarman manzon Allah ya samu wannan dare. In ka taya kace to kai aikin haji za ka je, mun ji aikin hajjin da kake, ka je ka duba aikin hajjin menene a aikin hajjin gaba ɗaya, ka auna menene shi. Idan ka je ka ɗau harami, haka ne ko daga Jidda sai ka je Maka. Idan ka je Maka kai wankan ka na ɗaukan a harami, kai niyya ka je da kewayawa sau nawa? Sau bakwai, kai na fila raka biyu. To bari ka ji abin da baka sani ba. Allah madaukakin sarki da ya ce ku je ku yi ɗakin, ku je ka kewaye ɗakin sau bakwai, Sannan kuma ka je ka yi sallah a inda Annabi Ibrahim ya yi sallah. Wata kazu.
واتخذوا ملة إبراهيم حنيفا.
Wata kazu dai min makami.
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Allah ya ce idan kai dawafi, sallan nan da za ka yi ba ko ina ba, akwai kaban Annabi Ibrahim, ka je gun kabansa ka yi. Gun ya yi daraja, Annabi Ibrahim ya taka gurin, ka yi sallah a gun kafansa. Ka je ka yi sallah don Annabi Ibrahim ma ga yana sallah, bare dan manzon Allah. Wata ka zo min maqami Ibrahima, ku riƙe gun nan da Annabi Ibrahim ya tsaya musalla, a nan ka yi sallah. An ka jan ka ne ka kafansa ne a gurin. Gahi nan ma dai kakan Annabi Muhammadu ne, kuma yi wannan wanda kake sallah wannan gurin albarkacin Annabi yake nema. Kai kana neman albarkacin sa, shi yana neman Annabi, ina ka dosa? Sannan kuma mai aikin hajjin naka jifan shaidan, wa ya fara jifan shaidan a duniya? Annabi Isma'ila ne. Sai mahaifiyar Annabi Isma'ila, sai Annabi Ibrahim. Wannan jifan shaidan koyi ne da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila da mahaifiyar Annabi Isma'ila. Su wanda kake jifan don su albarkacin Annabi kai suke nema. Mutum ne ya yi jifan kake yi don mai jifan kuma darajarsa ya kai don ya yi a yi, to yi ma darajar Annabi yake nema. Ka gani? Safa da Marwa da kaga ana zirga-zirga, mahaifiyar Annabi Isma'ila ce take neman ruwa a Safa, take neman ruwa a Marwa, ya zama aiki. Nan kuma da mace kake koyi. An ce ma ka bi bayan Annabi Muhammad kana wasa, mace ce tana neman ruwa, ta leƙa nan dutsen, ta leƙa nan dutsen, ya zama in baka yi wannan bikin hajji. To sai yaya mace ba ta yi kuma baka yi ba, ba ka da aikin hajji. Duk abin da za a yi alfarman Annabi ne. Ita wannan matar mun je lahira alfarman Annabi Muhammad take nema. Rago kuma da yake yankawa Annabi Isma'ila za a yanka aka ƙwace. Koyi ne da Annabi Isma'ila, koyi ne da Annabi Ibrahima, shikenan a yi ta zub da jini. Su kuma alfarman manzon Allah suke nema. Tsayuwan Arfa, Annabi Adamu nan ya zo ya tsaya. A je a tsaya gurin saboda Annabi ya tsaya, koyi ne nan ma. Kawo dutsen Arfan koyi ne dai. Duk abin da ka ganin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To ka duba ayan ma a cikinsa da tawassali da ya koro ya koro ya koro ce zakiyin wannan annabin ya tsarkake su, ba ce Allah ba, annabin ya tsarkake su. Ta maka ga zahiri Allah ne mai tsarkakewa, to tawassulin ta yi cikin nan ma. To saboda haka duk aikin hajji alfarman Annabi yake yi. Madina kuma alfarman manzon Allah ne. In ka yi aikin hajji ka ki zuwa Madina, aikin hajji ka bai yi ba, bai yi ba. Kuma ka ce ba ka son wanda za a je gunsa sai masallaci, kuma ba Annabi masallacin ma ba zai zama masallaci ba. Mai masallacin ne za masallacin ya yi daraja. To bari mu je gaba kaɗan, ina fata kuna fahimta. To sannan malam ya gaya mana al'arin Allah sai da aka rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullahi fasa kana ya tsaya hiro. Qala fil jawahir al manzum fa idza kana lahu sallallahu alaihi wasallam hadha al fadl, to inda manzon Allah yake da wannan falala wani khususiyati a manzon Allah ba. Wa zakar al Kasdallani, Kasdallani ya ambata mana a sharhin nan da yawa Buhari bisa ga Kabu bin Ahram, bisa ga Kabu bin Ahbaru, anna bani Isra'ila, su ne bani Isra'ilawa, kanu sun kasance idza ka haɗu yayin da fari ya kama su, isaku za su nemi sha da fari bi ahli baiti nabiyihim, ga ahlan gidan annabinsu. Fa alima bi zalika, a nan muka sani anna tawassul hide tawassuli mashru'un, shari'a ne ma, hatta bi umam sabiqa, bani Isra'ila ma suna tawassuli ga 'ya'yan gidan annabinsu. Wa qala sayyidi Samhudi, sayyidi Samhudi ya gaya mana a lissafin kulasa alwafa in al'adat, ita dai al'ada jara ta gudanar ana mina tawassuli hide tawassuli inda shakas abun mutumin da mimman lahu qadar indahu, yana da daraja abunsa, yukrimuhu, ana girmama li ajali ya dalilinsa, wa ya qadi hajatu, buƙata tana biya, wa qad yatawajjaha bihi, haqiqa ana fuskanta liman lahu jaha, ga wanda yana da alfarma, ila man huwa ala minhu, ga wanda yake da fi daukakan daraja, sai ka je gunsa ka ce wani taimake ni da kaza ya baka, tawassali ne. Wa ya halatta Bi amalin saliya da ayyuka kyakkyawa, kamar yadda ya za sayi Buhari a hadisin mutanen nan guda uku wanda muka ba ku labarin suka yi cikin wannan kogo, ya haɗe da su, kowane ɗayan su ya tawassali zuwa ga Allah da mafi sa rai da aikinsa mai kyau. Wannan dutse ya dinga budewa, ya dinga budewa, gaba ɗaya suka fita. To in ko dai haka ne, hakika tawassali ya cancanta lima bihi min nubuwati, ga wanda yake da annabta wani bala'ili da falala, sawa'un daidai ne, kana zalika bi ayati a rayuwar manzon Allah ne au ba da wafati ko bayan wafatinsa ne. Fal mu'minu, jama'a kun ga mu'mini, idza tawassala bi, in dai tawassali da manzon Allah, inna ma yuridu nubuwati, yana nufin annabcinsa, allazi jama'atul kamalat, wanda ya cika masa kamala. Wa haula lamani'un, wannan wanda suke hana li tawassuli tawassuli nuna suna cewa yajuzu tawassuli, wayin tawassuli ya halatta bi amalin saliha da ayyuka kyakkyawa, ma kauniya a araran idan an bujuro da su domin zatin jiki fadilatul aula su ne mafifita. Haƙiƙa sayyidina Umar yayi tawassuli da Abbas radiyallahu anhu aidan, law salimna lahu zalika, da mun miƙa musu wannan, fa naqulu lahu, zai mace idza jaza tawassuli bil amali salihat, to ayi idan ya inganta da ayyuka kyakkyawa, famar mani, me yasa kuke hana min jawazi hadin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuke hana tawassuli ga manzon Allah, bi itibari tare da lura da ma qama bi, abin da manzon Allah Allah ya bashi min annabuwati na annabta wal kamalati da cika, allati baqat ko azarcewa dukkanin cika, wa azamat ya girmama ala kulli amalin salih ga dukkanin ayyuka managarta fil hali a wannan hali. Falamani ma sabbata min al ahadith, tare da ma falamani da lura da abin da ya tabbata na dangane da hadisai addalatu wanda ya shirya ala zalika wa ala iznin misalin wannan ya zo sa'ir al-anbiya ga dukkanin annabawa salamu alaihi ajma'ina. Wa kaza al-awliya, haka ma yin tawassuli da waliyai, wa ibadallahi salihina latiyat wa mahabbatu rabbil bariyat wa haya da sun taro darajoji, wal yaqin wal ma'rifatu lillahi tuka kulluhu, duk wannan bi sababi saboda dalilin kasancewa min ibadallahi muqarrabina. Fa yuqra subhanahu wa ta'ala bi tawassuli bihim, Allah ya hukunta mu yi tawassuli da su bi hawaijil mu'minina ga bukatan mu'minai. Wayan bagi ya kamata daga tawassulu, idan mutum zai yi tawassuli wato yayi ma yake tawassuli alkamil cikakke, wal jinabul da nisantar labazi almuhi ma ta tasiru gairin lahi ta'ala, fatar da tarihin wani Allah, to wani Allah ce zai tallata jawazi tawassuli, yana daga adillan halatta cewa yin tawassuli. Isatu saudawo, wato labarin saudawo bin qarib radiyallahu anhu allazi rawa Tabarani fil kabir. Wa biya daga cikin wannan akwai suwad bin qarib aisha da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qasidatul latifiya, ga irin qasidan nan. Falla la raba gairuhu annaka mamunun ala kulli ga'ibin. Allah la Allah la ba wani ubangiji idan ba shi, wai kuma abin amincewa ne ala kulli ga'ibin ga duk wanda baya nan. Wa annaka adnal mursalina wasilatan ila Allah ya ibn al-akramin al-adaib. Wa annaka cewa kai adnal mursalina ga kusancin mursalai, wasilatan kai ila Allah ga Allah ya ibn ya kai dan masu karamci ala ɗaya wanda yake kyakkyawa. Famurna bima ya mur nabi ma bihi, da abin da ya zo ma ya kai mafi alkhairin manzo. Wa in kana bi ma bi, ko da abin da yake cikin sa shan azawaibi, wato burbura ne zawaibi na zanku. Wa kulli shadu shafa dinan ansuwari ya ce to yau ma kai bi ba wanda ya sai mallaki an falan yankura ala masa ba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qawluhu adan wala qawlu ko badan sa kulli shafiya. Wa hada min adillati tawassuli, wannan yana daga adilla na tawassuli. Marsiyatan safiya ga kuma ta'ziyar ammacin nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna biyar bayan wafatin manzon Allah bi abiyatin da baitoci kana biya ga abin da yake cewa ala ya rasul rija anta bina barran wa ya rasul anta rijawuna, kai ne abin sa ran wa kunta bina barran, ka zama kai ne biyayya ne gare walam ta kuji a ba mai kekashewa ba ne ta da wannan baiti. Fa fiya daga cikin sa nida'u, a cikin baitin malamai suka ce haƙiƙa ba nida'un akwai kira cikin baitin kira daga ce anta rijawuna wa jami'a tilkal marsa'an wa lam yunkir alayya, babu wanda ya ake ambata mu Abu Hanifa an-Nu'man fil fasal al-khamis wa yushruna inna Imam Shafi, shi da Imam Shafi ayyamu wata rana huwa bi Bagadaza, yana birnin Bagadaza. To kana ya tawassal bil Imam Abu Hanifa, sau da yawa Shafi'i.
Yana tawassali da Imamu Abu Hanifa radiyallahu anhu. Yaji'u ila rabbi, zai je kabarin Abu Hanifa, Shafi'i ba, ya zuru, idan ya ziyarci Abu Hanifa, fa yusallimu alaihi, zai masa sallam, summa yatawassalu ila Allah ta'ala, sai ya yi tawassali da Abu Hanifa fi qara'i hajati, ya biyan buƙatar sa Imamu Shafi'i. Wa qad sabata tawassul Imam Ahmad, kuma Imam Ahmad bin Hanbali yana tawassali da Imam Shafi'i radiyallahu anhu ba, hatta ta ajaba ibnu Abdullahi, hakan sa Abdullahi dinga mamaki ibnu Imam Ahmad fi zalika, cikin wannan. Fa qala lahu Imam Ahmad, sai Imam Ahmad ya ce kar ka damu faɗa nan, inna Shafi'i, shi Shafi'i da ka gan shi kan shamsu linnas, ai kamar rana da ga mutane, wal afiyat, Shafi'i da kake ganin sa lafiya ne lil badani da jiki. Wala ma balagal Imam Shafi, yayin da labari ya kai ga Imam Shafi, anna ahlul maghrib, muna mutanen gabaci maghrib, ya tawassaluna, suna tawassali ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah da Imam Malik, lam yunkara lahu, Shafi ya ce babu laifi su yi tai. Wa qala Imam Abu Hasan, Abu Hasan Shazili ya ga mana radiyallahu anhu, man kana lahu ila la hajat, duk wanda yana da buƙata gurin Allah, wa arada qara'aha, Allah yake nufin zai biya masa bukatarsa, to ba ne ya tawassali ila Allah ta'ala, yayi tawassali da Allah bi Imam al-Ghazali, ya ce kai tawassali da Imam al-Ghazali, yanzu Allah zai biya maka bukatarsa. Wa zakar anhu, ya ambata mana al-Allamah Ibn Hajar fi kitab al-Musamma, sunan littafin al-Sawa'iq, ana kiransa da Sawa'iq al-Muharraqa li ahli dalala wa zindiqa, anna Imam Shafi'i, Imam Shafi'i radiyallahu anhu tawassali, yana tawassali bi ahli al-bait an-nubuwa. Imam Shafi'i yana tawassali da 'ya'yan gidan manzon Allah, har su ƙara yayin da ga Shafi'i abin da yake faɗa: alin nabi zuriyati wa hum ilayhi wasilati. Imam Shafi'i ya ce alin nabi, kaga alin manzon Allah, zuriyati, zuriyar mu ne alin manzon Allah, wa hum ilayhi wasilati, da zuriyar manzon Allah muke kama kafa. Arju bihim ada gada biyadil yaminu sabiyati. Arju bihim, da zuriyar manzon Allah muke sa ran ji Shafi, ada gada biyadi, ranar gobe kiyama za a bani da hannuna al yamin, za a ban takarda na a hannun dama ranar lahira, amma alfarman 'ya'yan gidan manzon Allah. Wa da wannan? Imamu Shafi'i. Wa zakar allamata Sayyidi Dahiru, ga Sayyidi Dahiru zai magana, bin Muhammadu bin Hashim bi Alawi, fi kitabi, a littafinsa da ake ambato al-Mujama'ul Ahbabu fi tarjumani Imam Abu Isa Turmudi sahibu sunani, annahu ra'a bil manam. Kuna gani ai a mafarki ne ya ga Rabbul Izzati, yi a mafarki ya ga Allah. Fasalahu amma ya bi ayyul iman, ya ce ubangiji, me mutum zai yi ne ka kare masa imaninsa? Wa ya tawaffahu alai, wanda mutum zai mutu akan imani, ya ga Allah a mafarki, ya ce Allah, me mutum zai iya mutu da imani, kar ya rabu da imani, bari ka ja da Allah zai gaya masa. Qala fa qala li, sai Allah ya ce da ni in ji shi, qul ba da sallata rak'ata al-fajr, in kai rak'ata al-fajr qabla salati al-fajr subhi, kafin kai sallan asubahi, ga addu'a da za ka yi nan, ilahi, ka kira da haka, sai ka ce bi hurmatil Hasan wa akihi wa jaddihi wa banihi wa ummihi wa abihi najani min al-ghammi. Allah ya saka faɗi wannan. Kaga wanda yake lakana addu'a ake faɗa Allah ne, sai an kai ka makura, Allah ne ya ce a faɗa haka. Ka ce Allahumma bi hurmatil Hasan, Allah ya ce ka ce, in ka ce ilahi malaci na, ka ce Allah saboda alfarman Hasan wakihi da Husaini wa jaddihi da kakansa Annabi Muhammadu, wa banihi da 'ya'yansa, wa ummihi da mahaifiyarsa Fadima, wa abihi alfarman babansa Ali, ka ce najjani min algammi, Allah ka tsere da ni da bakin. Allah ya ce, Allah ne ya koya masa addu'a, kuma ya ce ka faɗa zan tsere ka. Waye ne koya addu'an nan? Allah ne. To mu ba ruwanmu da kai. Allah ya ce a yi tawassali, Allah ya koyar da tawassali, kuma yi ya zantar da tawassali, ya gaya wani gayi, kuma duk duniya kun rubuta hadisi. To inda Allah kake tsoro zai ma laifi, ga Allah ne ya ce a yi tawassalin, wani yana koya masa. Allazi ya ba da ka yi allazi ana bi, kuma sannan ka ce ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, as'aluka an tuyyi qalbi bi nuri ma'rifatika.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya rahmar rahimin. Ya ce ka faɗa wannan, ya ce za ka mutu da imani. Allah ne ya koya masa. Fa kana Imamu Turmuzi ya ƙulu zalika. Turmuzi yana faɗin wannan, ya ku tare gaban ku daiman kullum ba da salatu subi. Waya mura sahabu, yana umartan almajiransa suna faɗin wannan. Wa yahusu, yana motsa su alamu wajibata alai, da nacewa akan faɗin haka. Falau kana tawassul mamnu'a, da tawassuli abin hanawa, lamma ba ala wazir imamu, da wannan limamin Tirmidhi bai yi ba, wala amara bi fi'lihi, da bai umarni a dinga aikata yi ba, wal muwazzabu alai, da Tirmidhi bai nace da wannan ba. Wa huwa imamu hujjatu, Tirmidhi limami ne na hujja, yaqtadi bihi, duk duniya suna koyi da Tirmidhi. Bal hada amru, wannan lamari ne ani a tawassuli na tawassuli, lam yankiru kaddun ahadin min, ba wani malami da ya sai hana, wal kalam na da can da na yanzu, ta ja haula, sai da wa'annan munkiran suka zo in ji shi. Tawassali da can an yi, yau an yi, ba mahalukin da ya hana, sai da wannan munkirin ya zo ya ce, kaga munkirin Muhammadu bin Abdul Wahhab yake nufi malam. Wa bi azkarin Nawawi, ya zo daga wuridin Nawawi, anna nabi sallallahu alaihi wasallam amara an yaqula al-abd, bawa ya faɗi ba da rakatai al-fajr salasa, ya faɗi wannan sau uku bawa: Allahumma rabbi Jibrilu wa Mika'ilu wa Israfilu wa Azra'ilu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam azri minan nari. Duk wanda ya faɗi wannan, Allah zai tsere da yi ga wuta. Ka gani, qala fi sharil azkar kaza haula bi zikri bi tawassuli bihim, duk an ke wayan nan da tawassuli, an yi tawassuli da Jibrilu, an yi tawassuli da Mika'ilu, an yi tawassuli da Israfilu, an yi tawassuli da Azra'ilu, sannan aka ƙara da tawassuli da Annabi Muhammadu. Wa ila idan ba haka ba, ko ta'ala rabb ai jami'ar makalu, ai duk wannan da ka kama sunansa Allah ne ya su, to me za a kama sunansa? Tawassuli kenan. Fa ba hamza ne ka bayanci wannan, annahu min tawassul mashru'a, wannan yana daga tawassuli wanda aka sharanta yi. Wa bi sharhi Hizbul Bahari, ya zo daga wani wato addu'a ana kiransa da Hizbul Bahari, a sharhin ya zo lil Imam Zuruqi ba da zikiri kasiri min al akbar, bayan ya ambaci labari da yawa, ya ce: Allahumma inni natawassalu ilayka bihim fa innahum ahabbuka wa ma ahabbuka hatta ahbabtum fa yuhibbuka iyyahu wa zallu ila habbika wa nahnu lam nusalli ila hubbihim fika fatamim lana zalika ma al-afiyatul kamilatu ashamilatu hatta nalqaka ya arhamur rahimin. Nan ma dai tawassulin ne. Wani ba'd al-arifina du'a'ul mushamila, ka addu'an da ya taro ala qawlihi: Allahumma rabbil Kaaba wa baniha wa badimatu wa abiha wa baliha wa baniha, nawwara basari wa basirati wa sarri wa sarirati. Wa qad jarraba hadha du'ai li daruri basari, duk wanda idan sa baya.